بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ta'ala wa barakatu. Yau Lahadi, 11 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 2 ga watan Afril, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 301. Muna cikin Suratul Araf, muna nan a cikin aya ta 103. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. Idan ba a manta ba, a jiya mun faɗi asalin Annabi Musa alaihissalam da asalin sunansa. Sunansa harufa ne guda biyu, kowane ɗaya yana da ma'ana mai zaman kansa. Mu sha, asalin sunan kenan. Mu a yarensu ruwa, sha bishiya. Ma'ana ɗan da aka tsince shi tsakanin ruwa Da bishiya. Wasu kuma suka ce a sunansa Massa. Massa. Mu kuma muke cewa Musa, Laraba suke cewa Musa, saboda shi ba Balarabe ba ne. A yarensu sunansa Massa ko Musha, su kuma Laraba sai suka ce Musa, mu kuma su muke bi, mu ma sai muke cewa Musa. Amma Tura suna cewa Moses. Saboda haka mun ji yadda aka haife shi a jiya, da yadda ya taso, da yadda aka rene shi, da yadda ya girma, da yadda Allah Ta'ala ya ba shi ilimi da hikima da gwaɓin hankali. Kuma mun ji yadda ya fito daga gida yana kewaye gari, ya ga waɗansu mutane guda biyu suna faɗa, haza min shi'atihi wa haza min aduwihi. Wannan ɗan uwansa ne ba Yahude daga cikin Banu Isra'il, wannan kuma wato maƙiyinsa ne daga cikin Ƙibɗawa. Sai ɗan uwansa ba Yahude sai ya nemi taimakonsa. Annabi Musa ya shiga don ya taimake shi ya raba su su bar faɗa. Wancan ya tasan masa, Annabi Musa alaihi salam ya mare shi, daga mari sai mutuwa. Fa kazahu Musa faqada alaihi. Sannan mun ji yadda aka fito neman Annabi Musa, ana neman shi za a kashe shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bar ƙasar Misra ya tafi Madiyana. Kwana 3 yayi yana tafiya ba ci ba sha. Kwana 3 har ya shiga Madiyana, garin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Yana shiga ƙofar gari sai ya ga mutane sun yi dafifi a bakin rijiya ana ɗiban ruwa. Sun zo da dabbobi, suna so su ba dabbobinsu ruwa. To akwai wata ƙatuwar guga, ƙatti 10 suke ɗiban ruwa a ciki. In aka cika ta da ruwa daga rijiyar ba ta ɗaukuwa, sai ƙatti 10 sun kama igiyar suna ja, sannan a fito da gugar. To sannan sai a ba garken dabbobi su sha, sannan a sake zirawa, a sake ɗebowa, duk ɗiba to garke ke sha. Annabi Musa yana zaune sai ya hango waɗansu 'yan mata su biyu da 'yan dabbobinsu suna gefe, suna so su ba dabbobi ruwa, suna jin kunya kuma suna tsoro. Sai Annabi Musa ya taso sai ya zo wurin su sai ce, 'yan mata, me yasa kuka tsaya a nan da dabbobinku? Suka ce, wallahi ruwa muke so mu ba dabbobi, wa abuna shaikun kabir, wai dan aji tausayinsu. Wallahi babanmu ma tsoho ne babba, ya tsufa sosai, wallahi shine mun dan fito mu ba dabbobinmu ruwa. Sannan Musa sai ya ce, to ku matso. Kawai yana zuwa wurin sai ya ce wa masu ɗiba, da Allah in kun ɗebo ku bani, ina so in ɗiba in ba waɗannan. Sai aka ƙyalƙyace da dariya. Kaji wannan da Allah, abinda ƙatti 10 ke ɗaukowa, sai aka ce ku rabu da shi, bari in an ɗebo a bashi, bai san guganmu ba ne. Shikenan da aka gama ɗebowa, aka ɗebo aka bar, sai aka miƙa mai aka ce bismillah. Da ya karɓa ya zira ta a ruwa kawai sai aka ga yana janyowa, ya fi su sauri ba. Ya janyo ya ba, ya shayar da dabbobin su waɗannan 'yan mata. Sai abin ya ba kowa mamaki. Da nan Musa ya ɗebo, shi bai ma damu ba, yana ɗebowa ya ba su kawai sai ya koma gindin itaciya, sai ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. To ashe su 'yan mata a cikinsu akwai wadda Annabi Musa ya burge ta saboda natsuwar shi da hankalinsa da kuma irin ƙarfinsa. To da zai koma gida sai suka gaya babansu, sai babansu ya ce na gane shi, wanda zan bar wa amana ne, ku kira shi. Da aka kira Annabi Musa suna gaba ana tafi, sai Annabi Musa ya ce a ku tsaya, ku tsaya. Sun ɗauka ta magana ne, sai ya shiga gaba sai ya ce ku biyo ni, ku dinga nuna min hanyar, ni ina tafi a gaba ku kuna nuna min hanyar. To haka aka yi. Annabi Musa alayhi salam bayan an je Suka gaisa da Annabi Shu'aibu. Ko da yake kafin nan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi, yana cewa walan ma tawajjaha tilqa'a Madyana.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To bayan 'yan mata sun koma gida, sai suka ba babansu labari, Annabi Shu'aibu alaihi salam, khadibul anbiya. Da suka ba shi labari, suka zana masa sufofin Musa ala nabina alayhi salatu wassalam. Sai Annabi Shu'aibu ya ce, za ku gane inda yake? Suka ce yana nan zaune a gindin bishiya. Sai ce ku je ku kira shi. Shikenan sai suka dawo, sai suka samu Annabi Musa yana zaune a ƙarƙashin inuwar itaciya yana addu'a, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai suka ce babanmu yana kiranka. Sai ce lafiya? Sai suka ce ya ce mu kira ka ne ya sakanta maka alherin da kai mana. Sai ce ni dan Allah na yi, ni dan Allah na yi. Suka ce to ya ce da yana so ka zo ku gaisa ya ganka. Sai Annabi Musa ce to bismillah. Da aka zo, Annabi Musa alayhi salam ya ga babban mutum dattijo mai kwarjini, shi ma ya ga Annabi Musa, kowa ya ga hasken annabta a jikin ɗan uwansa. Sai ce samari, me ke tafa da kai? Sai ce wallahi kaji kaji kaji, a Misra nake a gidan sarki, amma ga abubuwan da ya faru. Yana cikin gaya masa sai murmushi, sai ce masa ya Musa, la takhaf najauta min alqawmi zalimin. Musa, ina da labarin ka dama, Jibril ya gaya min cewa za ka zo, dama dan a turo ka wurina ne aka sa abin da ya faru ya faru. Da abin da ya faru bai faru ba, ba abin da zai sa kai tunanin Madina balle ka zo. Saboda haka akwai amana a hannuna wadda zan ban maka bayan na ƙare rayuwata, kai za ka ɗora daga nan ka ci gaba. Shi yasa abin da ya faru ya faru, ka taho wurinmu. To ‘ya'yansa guda biyu suna ji, sai ɗaya ta ce ya abati, ya abati ista'jirhu inna khaira man ista'jarta laqawiyyul amin. Sai ta ce masa baba, Ku yi jinga da shi, ka ɗauke shi aiki, ya riƙa yi maka kiwon dabbobi, ka biya shi, saboda ƙarfin mutum ne, yana da ƙarfi baba, kuma wallahi baba mutum ne mai amana. Sai baban ya ce, a wance, in kin ce min yana da ƙarfi na yadda, amma ta ina kika zauna da shi har kika san cewa mutum ne mai amana? Sai ta ce, wallahi baba na gane yana da amana. Sai baban ya ce, saboda me? Ta ce, baba, maza da yawa ba su da kirki, so suke mata su shiga gabansu su riƙa kallon su ta baya, amma baba shi muna gaba sai ya ce mu tsaya, sai shi ya shiga gaba ya ce mu biyo shi a baya, ba zai riƙa kallon mu ba. Tun daga nan baba na gane wannan bakon mai amana ne. Sai baban ya ce, gaskiya ne, lalle haka ne. To kai Musa, yaya za ka yadda ka yi min kiwon dabbobi shekaru 8, ni kuma in aura maka ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu? Sai Annabi Musa ya ce, ƙwarai na yadda. Saboda baban ya gane duk wannan kirarin da take wa Annabi Musa san shi take yi. Yana da kyau wani lokaci iyaye ko dattijai su dinga sa hankali akan irin firarrakin 'ya'yansu. Ba za ta iya fitowa ta ce baba ina son shi ba, zai ce baba wallahi wannan bakon mai ƙarfi ne kuma mai amana, wallahi baba kakka bari ya tafi, ka bar shi ya zauna a nan. To Annabi Musa alayhi salam ya ce ya yadda. Sai Annabi Shu'aib ya ce, amma idan ka ƙara shekara 2 ya cika 10 cif cif, to wannan dan kanka. Sai Annabi Musa alayhi salam ya yadda. To a nan ya zauna hannun Annabi Shu'aibu har ya cika shekaru 8, shekara 10 aka aura masa ita wannan ɗiya ta Annabi Shu'aibu alayhi salam. Shikenan daga nan Annabi Shu'aibu zai sallame shi. To lokacin ya tsufa bai gani, sai ya ce masa, shiga ɗakina za ka ga sanduna ka ɗauko ɗaya. A wani ƙaunin kuma Annabi Musa shine ya tambaya, saboda da zai sallame shi bayan ya bashi haƙƙin shi, sai ya ɗiban masa wasu dabbobi ya haɗa masa da shi, ga kuma mata. To sai Annabi Musa ya ce, to yanzu ga dabbobi ba sanda. Sai ce, shiga ɗaki na ka duba za ka ga sanduna, ka zaɓo guda ɗaya ce. To yana zuwa sai ya ɗauko sandar da Annabi Shu'aibu ya gada daga Annabi Yaqub, daga Annabi Ishaq, daga Annabi Ibrahim, daga Annabi Nuhu, daga Annabi Adamu. Annabi Adamu ne ya sauko da sandar daga aljanna. Lokacin da aka sauko da shi duniya, to an sauke shi a ƙasa sai kare ya dame shi. Ka san kare bai da kirki. Ga dabbobi manya fa ba su damu Annabi Adamu ba, amma sai kare ya dame shi, sai ta bin shi yana haushi. Ya ga dai ba yadda zai da Adamu, sai je ya gayyato su zaki, su damusa, su kura, su dila, duk wata dabba mai fiƙa kare je kira ta. Akwai wani wata halitta ko wani yana nan ya dame mu, ku zo ku yi mana maganin shi. To da Allah ya ga dabbobin daji za su zo su dami Annabi Adamu alayhi salam, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba Jibrilu wannan sandar daga aljanna, sai ce ka sauko masa da ita ya kare kanshi da ita. To riƙe sandar sai zama dabbobi ba sa iya kusanta shi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce masa, shi kuma kare da ya maka wannan ta'addanci ka dafa bayan shi kawai. Sai Annabi Adam ya sa hannu yana dafa gadon bayan kare, sai kare ya zama bai da zuciya kwata-kwata. Wallahi malam za ka mai dukan tsiya, amma ka bashi kashi sai ya ta godiya. Shi yasa malami in ya lalace sai ya zama kamasali kalbin in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. In malami ya lalace sai gwamnati sai su ringa cuna mai kashi. Duk bannar da suka yi sai kaga malami yana Allah ya kiyaye ka, Allah ya sa ka daɗe, Allah ya sa ka daɗe, ranka ya daɗe. Ana zaluntar talakawa, ana cutar da su, amma an miƙa mai ƙashi ya gwaguya, kaji wai Allah ya sa ka daɗe. Saboda ni an mai da shi kare, kare bai da zuciya. To kuma sai Allah ya sa kare ɗin ya zama shi ke tare da Adamu kullum. Shi yasa har yanzu kare yana tare da yayan Adamu, zai zauna da mu, zai mana gadi, zai mana kiwo.
Zai mana abubuwa da yawa. Shi matsalar kare bako ne baya so. Bako in ya ga bako zai yi rashin mutunci, sai ka ji kunya. To shine Annabi Musa alaihi salam sai ya ɗauko wannan sanda, yana fitowa da Annabi Shu'aib ya ta sai ce a ba wannan ba, mai da wannan, ɗauko wata. Da Annabi Musa ya mai da sanda sai ta manne a hannun shi, ta ƙi komawa inda ya ɗauke ta. Yayi ya cire ta taƙi. In ya dawo, in Annabi Shu'aib ya karɓa sai ta koma hannunsa, in ya maida sai ta ƙi. To shikenan sai mala'ika Jibril sai ya sauko, sai ya ce to abin da za a yi, ku yi ƙuri'a, wanda ya ci to shine mai sanda. Sai Annabi Shu'aibu ya ce ya yadda. Mala'ika Jibril ya haƙa rami ya binne sanda sai da ta kai rabi, dan sandar tana da tsawo, daidai tsawon Annabi Musa ne tsawon sandan, kamu 30, rabin Annabi Adamu kenan, rabin tsawon Annabi Adamu. Shi annabi dama sanda su ake ta kawo rabinka. To shi Annabi Adamu shine ainihin mai sandar. To shi kuma Annabi Musa tun da gadanta yi sai ya zama ta kai tsawon shi kamu 30 ci. To sai aka binne ta a ƙasa, da aka binne sai aka ce Annabi Shu'aibu ya cire. To tsoho ne, ya sa hannu biyu ya jijjiga ya jijjiga, ko motsi ba ta yi. Sai Jibril ya ce to ya isa dattijo, ya isa, kuma gefe. Musa bismillah. Da ya sa hannun hagu ya jijjiga sai ya fincike ta, ya ce shikenan, dama sandarka ce. To shikenan sai Annabi Shu'aibu alaihi salam sai ya sallama Annabi Musa da shi da matarsa da dabbobinsa da kuma ɗan uwansa Annabi Harun da iyalinsa kai. Shikenan Annabi Musa ya taho, suna tafi a daji sai suka yi ɓangaren kudancin garin Madiyan, wato inda dutsen Ɗuri Sina yake, nan ɓangaren ya biyo. Da ya taho yana tafiya sai sanyin daji, kuma gashi matar tana da ciki, sai alamar naƙuda ya kama ta. Sai Annabi Musa alaihi salam sai ya ajiye su a wani wuri, sai ce ku zauna a nan, ga wani haske can na hango. Ya hango hasken wuta daga nesa, ya hango hasken wuta, sai ce ku zauna a nan, bari in ji duk yadda aka yi mutane ne a wurin, zan tambaye su ina ne hanya, dan na ɓace ban gane hanya ba, kuma zan samo muku wuta ku ji ɗumi, sannan mu ɗan gasa wani abu mu ci. Ashe ba wuta ba ne, Allah ne yake so a gana. Annabi Musa alaihi salam ya taho, da ya zo sai ya iske ba wuta ba ce, itaciya ce. Ya hango haske a gefenta. Shine da zai taho sai ya ce wa iyalansa ku zauna ku jira ni, bari in je in samo muku wuta ku ji ɗumi, kuma mu samu mu gasa wani abu mu ci, kuma in tambayi hanya don mun ɓace hanya. Shine ma'anan Allah tabaraka ta'ala yake cewa in kusu inni anastu naran.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وأجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To, Annabi Musa alayhi salam ya bar matarsa da ciki da dabbobi, ya taho neman wuta, kuma ya taho neman labarin hanya. Da ya zo sai iske ai ba wuta ba ce, ba kuma mutane ba ne a wurin. Sai ya ji murya, babu sauti, ba harafi, daga jikin itaciya ana ce masa inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'abudni wa aqimis salata li zikri, ko inni ana rabbuka, innani ana Allahu, inni ana rabbuka. Sai Annabi Musa alayhi salam ya fita hayyaci. Sai aka ce masa cire takalmi, ka shigo wuri mai tsarki, nan halar Allah ne ba daji ba ne. Fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa wa anaktartuka fastami lima yuha. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Sai Annabi Musa ya cire takalmi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa, me ka riƙe a hannu ne? Sai ce hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogaro da ita, wa ahushu biya ala ganami, ina kaɗawa dabbobi na ganyayen itaciya, ina bugo musu ganye don su samu abinci. Waliya fiya ma'aribin ukhra, ina biyan bukatu da yawa da wannan sandan. Sai Allah ya ce sandar ka ce ko? Alqiha ya Musa. Musa, sake ta in gani, sake ta.
Alqiha fa iza hiya hayyatun tas'a. Yana sakin macijiya sai ta zama ƙatotuwar macijiya. Shi kansa Annabi Musa sai ya juya zai gudu. Sai Allah ya ce, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Musa kar ka ji tsoro. Wato training din shi ake yi a nan. Da ba a yi training din shi ba a wurin, sai da ya je wurin Fir'auna ya saki sanda ta zama macijiya, to ba Fir'auna ba ne kawai zai gudu, wallahi dukansu za su gudu. To sai Allah ya yi training din shi tun a wurin, ba kowa, ba wanda ya ga sanda ya gudu. Sai Allah ya ce dawo, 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 kama ta Musa. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya kama ta, sai ta koma sanda. Sai Allah ya ce Musa, sa hannunka a hammata mu gani. Annabi Musa ya sa hannunsa cikin hammatarsa. Sai Allah ya ce zaro in gani. Yana zarowa kawai sai hannun ya zama kamar rana saboda haske, haske ya cika wurin. Shikenan sai Allah tabaraka ta'ala ya ce masa, to Musa, waɗannan ayoyi ne guda biyu muka baka, ka san abin da muke nufi da kai? Ya ce a'a. Ya ce wurin Fir'auna za mu aike ka. Ya ce Ubangiji, Fir'auna? Ya ce ƙwarai kuwa, wurinsa za mu aike ka. Ya ce ya Ubangiji, na kashe musu mutum ba kuma ina tsoro kar su rama. Ya ce duk na sani, ba abin da zai faru, ka tafi. Sai ya ce to ya Ubangiji, ni tun da na ɗauki garwashin wuta na sa a baki, magana ta ba ta fita, ba kowa ke iya gane magana ta ba. Inda zai yi in roƙi alfarma ya Ubangiji. Sai Allah ce roƙa. Sai ce wa aki Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Ina da ɗan uwa Harun, ka san shi ya Ubangiji, da zai yiwu ka haɗa ni da shi, shi ma ka aiko shi ya zama annabi manzo, sai ya taimake ni. Wurin da ya kamata a yi magana shi sai ya magana gwaru-gwaru mutane su gane. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce na karɓa addu'a ka Musa, shi ma na aiko shi. To a nan ne ake so mu zama tsakaninmu da ‘yan uwanmu kamar tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun alaihi salam. Kar mu zamanto tsakaninmu da ‘yan uwanmu kamar ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Kun ga Annabi Yusuf da ya samu annabta, sai ‘yan uwansa suka ce la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nanu usbatun inna abana lafi dalalin mubin uqtulu Yusufa. Ka gani ko, aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. A kashe shi kawai, a kashe shi. Shi kuma Annabi Musa da ya samu annabta sai ce wa aki Harunu, Allah ga dan uwana ne shi ma ba shi. To ana so duk abin da ka samu ka tuna dan uwanka, kar dan uwanka ya samu wani abu na alheri kai tunanin shirya masa kaidi ko wani makirci. To daga nan sai Allah ta'ala ya aiko su, Annabi Musa da Annabi Harun, ya umarce su cewa su zo wurin Fir'auna, zai ƙarfafe su, zai ba su hujjoji da ayoyi da mu'jizozi. Ya ce in sun tashi kar su aiki kowa, su tafi wurin Fir'auna kai tsaye. Sai suka ce ya Ubangiji, Annabi Musa ce Fir'aunan nan fa Allah a gidan shi na girma, mugu ne sosai, bai da kirki, bai da mutunci, bai da tausayi ya Allah, kuma zuciyarsa busasshiya ce. Ina jin tsoro dan ya ce shi ma Allah ne fa, kuma in ce mai Allah ya aiko ne, ce wani Allah. Sai Allah tabaraka ta'ala ce kar ka damu, ka je, ni zan kiyaye ka. Musa kar ka tambaye ni, je ka yi abin da na ce kawai. Izhabanta wa akhuka bi ayati.
بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فاتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Kawai ana zaune a fada sai ga Annabi Musa. Fir'auna ya kasa magana, ya daga kai ya kalle shi, ya shiru. Yan fada ana ta bambadanci, ya kawo kanshi, ya kawo kanshi, ai ya san ukubar Ubangiji ba kyau, ya kawo kanshi. A suna ta maganganu. Can sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ka dawo. A sai shi Fir'auna ya ce Annabi Musa alayhi salam, ka gama gudun ka dawo? Sai ya ce ai ba guduwa ne ba. Ya ce wani irin ba guduwa kai ba, ba nan ka kashe mana mutum ba ka gudu? Sai ya ce a'a, ba kashe shi ne niyan yi ba, na je in raba fada ne. Shi kuma bai fahimta bai taso min, kaddara ta sa na mare shi sai ya mutu. To ne tunani za ku ɗauka na kashe shi ne dan ba kabila ta bace, shi ne dalilin da ya sa na tafi. To a cikin wannan tafiyar ma har Allah ta'ala ya mun baiwa, ga mata na aura, ga kuma annabta Allah ya bani, Allah ya aiko ni in sanar da ku cewa ni manzo ne daga wurin shi, ku bar bautar gunki ku bauta masa. Sai Fir'auna ya kalle shi ce lallai baka da kunya. Sai ya juya ya kalli yan fada ya ce kai, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ku kuna da labarin wani Ubangiji banda ni? Wai kai Musa, wani Ubangiji kake so ka gaya min ne? Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wani Ubangiji kuma? Ba mu muka rene ka ba ne ne? Nan wurin muka ci abinci, nan ka sha ruwa, nan muka tarbiyance ka, muka yi maka gata, ka butulce, ka yi mana kisa, ka gudu. Ya fara gori, ya fara gori, yana maganganu. Shikenan sai Annabi Musa alayhi salam sai ya ce wai wannan gori da kake min cewa ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka rene ni a gidanka, ka manta cewa dangi na banu Isra'ila ka ɗibi tsawon shekaru kana azabtar da su, kuma ka san cewa duk wannan abin da kake musu ɗin yana ɓata min rai saboda ƴan uwana ne, dangina ne, sai kawai ɗan abinci da ka bani da ɗan ruwa da na sha a gidanka za ka zo kana min gori. Saboda Annabi Musa yana da fushi, yana da zafi. Ko da zai aike shi, da Allah zai aiko shi ma sai da ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Musa mutum ne mai zafi, yana iya zuwa ya gaya Fir'auna Allah, Fir'auna ya ce bai yadda ba, ya nemi ya zabga mai mari. Ka san ko idan Annabi Musa ya mari Fir'auna, banu Isra'ila sun kare ko? A to ba taba shi ba ma yana tanka su. To sai Allah ce in kun je ku gaya masa magana mai daɗi, kar ku gaya masa magana kakkausa, kar ku gaya masa magana wadda take kakkausa. To da aka zo shikenan Fir'auna ya ga Annabi Musa ya shiga maganganu, kana mun gori, ka ce kaza, ka ce kaza, ka manta irin zaluncin da kai wa banu Isra'ila, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma wannan annabtar da na gaya maka na zo da ita, ai ba haka kawai na zo da ita ba. Sai Fir'auna ya ce to ma rabbul alamin, wai menene ma rabbul alamin? To da zance ya tsawo shikenan sai Annabi Musa alayhi salam sai ce a walau ji'tuka bi Me ce?
Awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Yanzu ko da na zo maka da aya wadda take bayyananniya, wato mu'jiza, sai ka kama ni ka sa a kurkuku. Shikenan sai Annabi Musa sai ya ce na zo maka da ayoyi. Sai Fir'auna ya ce to bismillah, fa'ati biha in kunta minas sadiqin, zo da ayoyin in gani. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana, wato shi Annabi Musa alayhi salam shekarunsa 240 a rayuwar shi ya koma ga Allah. Annabi Musa ya shekara 240, tsakaninsa da Annabi Ibrahim shekara 500 ne, zamaninsa da zamanin Annabi Ibrahim shekara 500 ne, kamar tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsakanin Annabi Isa shekara 500 ne. Sannan babu annabin da Allah ya faɗi sunansa a Ƙur'ani kamar Annabi Musa, domin Annabi Musa alaihi salam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunansa sau 34 a cikin surorin Alƙur'ani. Ya ambaci sunansa a cikin surori 44 na Alƙur'ani, kuma sunansa ɗaiɗai ya zo 136. Sunan Annabi Musa Allah ya ambaci sunansa sau 136. Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ƙissarsa tsakaninsa da Fir'auna kusan so 20. Allah ya ambaci sunan Annabi Musa a cikin Suratul Baqara so 13. Ya ambace shi a cikin Suratul Nisa'i so 3. Ya ambace shi a cikin Suratul Ma'ida so 2, so 3. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace shi a cikin Suratul Araf, wannan surar da muke karantawa, so 21. Sannan Allah ya ambace shi a cikin Suratul An'am so 3. Allah ya ambace shi a cikin Suratul Ibrahim so 3. Allah ya ambace shi a cikin Suratul Hud so 3. Allah ya ambace shi a cikin Suratul Namli so 3. Ya ambaci Musa a cikin Suratul Isra'i so 3. Yunus so 8, Shu'ara so 8, Qasas so 18, Suratul Daha Allah ya ambaci Musa, Musa, Musa so 17. Allah ya ambace a cikin Suratul Gafiri so 5, Suratul Ahqaf so 2, a cikin Suratul Ahzab so 2, Suratul Muminun Musa so 2, Suratul Saffat Musa so 2, Suratul Kahf so 2, Suratul Maryam so 1, Ali Imran so 1, Suratul Anbiya so 1, Suratul Hajji Musa so 1 ya zo, Ankabut so 1, Furqan so 1, Suratul Sajda so 1, Fussilat Musa so 1, Shura suna Annabi Musa 1, Zukhruf suna Annabi Musa so 1, Suratul Zariyat suna Annabi Musa so 1, Suratul Najmi suna Annabi Musa 1, Suratul Saffi suna Annabi Musa 1, Suratul Nazi'at suna Annabi Musa ƙwaya 1, sannan Suratul A'la Sufi Ibrahim wa Musa so 1. ‘Yan uwa, shine yanzu za mu shiga ƙissarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙissanta mana ƙissar Annabi Musa alayhi salam. Ya ce wa ƙala Musa, lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya zo fadar Fir'auna, sai ya ce, ya Fir'aunu, ya mai martaba sarki Fir'auna. Wai ana koya mana ne mu sani duk ta'addancin mutum Allah ya ba shi mulki, kar ka gaya mai maganan banza. Idan Allah ya ba mutum mulki, sai ka ga mutum yana zagin shi ko yana faɗin muguwar magana, to bai san Allah ba. In dai aka ba mutum mulki, to yanzu ka gaya mai magana, ka gaya mai magana mai kyau, in nasiha ce ya fahimta. Amma zagi ɗabi'u ne na jahilan mutane mahjubai wanda ba san Allah ba. To Annabi Musa da ya zo, duk da lalacewar Fir'auna, sai ya ce masa, ya Fir'aunu, ya mai martaba sarki Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin. Ka daina kallo na a agolanka wanda ka tsinta a cikin ruwa a akwati tsakanin bishiya da ruwa, kar ka kalle ni a wannan matsayin. Kar ka sake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Kar ka kalle ni a wannan. Daga yau ka kalle ni a matsayina na rasulun min rabbil alamin. Musa, ni manzo ne daga Ubangijin talikai baki ɗaya, kuma kai ma Musa taliki ne, Ubangijinka Ubangijin kowa shine ya aiko ni. Inni rasulun min rabbil alamin ilaika Ni manzo ne daga wurin ubangijin talikai zuwa gare ka. Maimakon ya yadda, fakazzabahu, sai Fir'auna ya karyata shi. Qala lahu haza kazibun, sai ce a wannan ƙarya kake yi, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai Musa, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Faqala Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce masa haqiqun alayya.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Haqiqun alayya alla aqula ala Allahi illa alhaq qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'i bani Isra'il. Annabi Musa alayhi salam da Fir'auna ya karyata shi, sai ya ce da shi, ya Fir'aunu, ya kai Fir'auna, ka sani cewa haƙiƙun alayya, wallahi wato ya zama dole a kaina, shine haƙiƙun alayya, ya zama dole a kaina, wato jadirun alayya, ya cancanta a kaina, bi Allah a ƙula alallahi, wato ya cancanta a kaina da cewa kada in yarda in faɗi wani abu bisa Allah illal haq, sai gaskiya. Saboda duk duniya babu azzalimin da ya ƙaga ƙarya bisa Allah. Mutum ya ce shi annabi ne, ko shi manzo ne, ko shi wali ne, ko shi kudubi ne, ko shi gausi ne, kuma alhali ƙarya yake, to ba maƙaryaci a duniya kamar wannan, babu azzalimi kai a duniya kamar wannan. Mashayin giya azzalimi ne, mazinaci azzalimi ne, ɗan liwaɗi azzalimi ne, ɗan caca azzalimi ne, ɓarawo azzalimi ne, amma ba azzalimi kamar wanda yawa Allah ƙarya, ba azzalimi kamar wannan. Yasa ne Musa ce haƙiƙun alayya Allah aqula ala Allah illa alhaq, ya zama dole ne a kaina a matsayina na manzo daga Allah, ba zai taɓa yiwa ba in faɗi wani abu da ba Allah ba ne ya gaya min in zo in ce shi ya ce. A ya zama dole, ya cancanta a kaina kar in yadda in furta wata magana bisa Allah sai gaskiya. Kuma qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum. Fir'auna, ka sani hakika na zo muku da ayoyi bayyanannu, wato na zo da mu'jiza bayyananniya min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Saboda haka fa arsil ma'i bani Isra'il, banu Isra'ila Yahudawa da kake bautar da su, kana sa su aikin wahala, ka sake su, ka bani su, mai da su ƙasar kakanninmu, zan mai da su Sham, tunda ba ka san su, kana wahalar da su, kana yanka ‘ya'yayensu, kana bautar da su, ka bani su in tafi da su ila Sham. Kana ista'abadahum, wato Fir'auna ya kasance yana bautar da banu Isra'il. Da a Musa Fir'auna, sai Annabi Musa ya kira Fir'auna ila iman billahi, ya zuwa ga yin imani da Allah, wa takhalli, da kuma zare hannunsa anistirqaqi bani Isra'ila, daga bautar da Yahudawa banu Isra'ila, kabilati, wato kabilar Annabi Musa, wa irsaliha ma'ahu, ya ce Fir'auna ya sake su, ya bashi su, ya tafi da su ma'ahu tare da shi, ila maudini aba'ihim asham, ya tafi da su ƙasar iyayensu da kakanninsu, wato Siriya, ƙasar Sham. Ƙala in kunta ji'ta bi ayatin.
قال إن كنت جئت بآية فات بها إن كنت من الصادقين.
Ƙala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta min as-sadiqin. Fir'auna da ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam da gaske yake, sai ya ce in kunta ji'ta bi ayatin, to kaga Musa duk a bar wannan maganan, ka ce ka zo da ayoyi ko? Annabi Musa ya ce eh. Ka zo da mu'jiza ko? Annabi Musa ya ce eh. Sai ce to in kunta ji'ta bi ayatin ala da'awaka, in ka tabbata cewa ka zo mana da hujja da aya da mu'jiza wadda take nuna gaskiyar abin da kake yin da'awa, to fa'ati biha, Zo mana da ita yanzu yanzu mu ganta, in kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin annabawa masu gaskiya. Ati bil aya, ka zo mana da aya yanzu yanzu mu gani. Fa alqa asahu.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa alqi asahu fa iza hiya subanun mubin. Shikenan Annabi Musa ya ce to babu laifi, ka yadda a zo da ayar? Fir'auna ya ce a zo da ita mana, in dai ba ƙarya kake ba, zo min da ita. Sai ya ce to ranka ya daɗe, ka shirya. Sai ce wani shiryawa zan yi a matsayina na ubangijin ka ce in shirya? Ai a shirye nake duk sanda ka ganni. Sai Fir'auna ya ce to madalla. Fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya saki sandarsa. Fa iza hiya subanun mubin, sai ta zama macijiya, wato katuwar mesa, ga kauri ga tsawo, mai mabayyanin girma, ƙatotuwa. Wato kana Musa alayhi salam, Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya kasance biyadihi asan, da ya shigo fadar Fir'auna a hannun shi akwai wata sanda. Akazaha min Shu'aibin, ya karɓe ta ne daga hannun Annabi Shu'aibu alayhi salam, wa hiya asa Adam, wato sanda ce ta Annabi Adamu alayhi salam, allati nazala biha min aljanna, wadda ya sauko da ita daga aljanna. Mai so ya ga wannan ya duba Tafsirul Qurtubi, wato da ya kawo daga Imamu Tirmizi a cikin Nawadirul Usul, Tafsirul Qurtubi juz'i na 7 shafi na 323, ya kawo wannan bayani a ciki. Wato ɗuluha, tsawon wannan sanda, salasu na zira'an, kamu 30 ne, ala qadri qamati Musa, a gwargwadon kamun tsawon Annabi Musa. Wa kana iza sara bil haywani, idan Annabi Musa alayhi salatu wassalam yana tafiya tare da dabbobi, ilal mar'a, sun tafi wurin kiwo, ya namu, in dai yana tare da sandar sai kwanta yana bacci, wata qal asara'iyan, sai sandar ta zama ita ke kiwon dabbobi. Duk sanda Annabi Musa ya fita da kiwo da dabbobi, to in ya shiga daji sai ya saki sandar, sai ya kwanta ya kama bacci, sai sandar ta dinga kiwon dabbobin. Wai za a talibi irin, in ko ya zo bakin rijiya baya buƙatar guga, yadkulu ra'asal asa, sai ya saka kan sandar cikin rijiya, fatakunu dalwan, sai ta zama ita ce guga, wa hablan, hadda igiya, hatta ya siya ganamahu, har ya shayar da dabbobinsa. Wai za ja allailu, idan kuma dare yayi, takunu misbahan fi baitihi, sai wannan sandar ta zama ita ce fitila a ɗakinsa, hatta yusbiha, har gari ya waye. Lamma sa'alahu Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah ya tambayi Musa a daji, ya ce masa wa ma tilka biyaminika ya Musa, wai Musa menene ka riƙe ne a hannun damanka? Qala hiya asaya, sai ya ce sanda ta ce. Sai Allah ya ce a Musa, wato ashe akwai wani abu da ba nawa ba, kai ma kana da naka rabon kenan a cikin halitta. Musa ka manta kullum min indillahi ko? Ka manta ko Musa? Sandarka? To sake ta in gani. Adafa asa ila nafsihi, Annabi Musa ya danganta sanda zuwa ga kansa. Fa amara bi ilqahiha, sai Allah tabaraka ta'ala ya masa umarni da ya sake ta. Allah ya ce masa alqiha ya Musa, sake ta mu gani Musa. Fa alqaha, sai ya sake ta. Fa iza hiya subanun mubin, wannan sanda sai ta zama macijiya, wato mesa mai mabayyanin girma, wanda duk ya ganta ya san ya ga babban abu. Fa ala haza, Shehu radiyallahu anhu ya ce to ina janyo hankalinku a almajirai muridai, saboda haka ku sani kullu ma adafa al-abdu ila nafsihi, duk abin da bawa ya raba wa kansa, ya danganta wa kansa, ya ce wannan abin nashi ne, fali ya tahaqqaq annahu subanun. Duk abin da kace naka ne, ko carbin nan ne yanzu na ce ai wannan carbina ne, to sai ya zame mun macijiya. Duk abin da ka nuna ka ce naka ne, ba na Allah ba ne, naka ne, to wannan abin sai ya zame maka macijiya kuma zai kawo ma sara. Qul kullum min indillah. To wannan cewa dai hiya asaya, sai Allah tabaraka ta'ala ce to To sake ta mu gani. Yana saki fai za su ubanun mubin. Saboda haka duk mutumin da ya raba wani abu akan kansa, fal ya tahaqqaq annahu subanun wa yajibu ilqa'uhu, ya kamata ya jefar da shi. Falamma alqa Musa asahu, lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya saki sandarsa, fa iza hiya subanun mubin, sai gashi sandar ta zama macijiya wadda take mai mabayyanin girma. Irtafa'a, sai sandar ta miƙe tsaye, wato macijiyar ta miƙe tsaye, wa fata fahu, sandar ta buɗe, wato macijiyar ta buɗe baki. Ma baina lahayaihi samanuna zira'an, tsakanin dasashin sama da dasashin ƙasa kamu 80 ne, tsawon kamu 80. Da ta buɗe baki sai da ta sa fadar Fir'auna tsakiyar bakinta. Saman fadar tana saman dasashi, ƙasar fadan kuma yana ƙasan dasashi. Kawai za ta lankwame fadar baki ɗaya saboda girmanta. Faftala a jibalan min hazal janibi wa jibalan min hazal janib, saboda a nuna wa Fir'auna cewa an ana so ma za a haɗe shi, kawai sandar sai ta wawuri waɗansu duwatsu manya a gefen dama sai ta haɗiye su, ta dawo gefen hagu ta wawuri waɗansu a duwatsu sai ta haɗiye su. Kamar wani da aka yi a nan garin da wani ɗan banga ne, idan aka kama ɓarawo an ɗaure shi sai ce a sake shi za su yi faɗa. Idan ɓarawon ƙato ne yana ganin kamar zai iya faɗa da shi, to sai ya tafi cikin blocks, inda ya ga an tara blocks, sai ya tafi da gudu, yana tafiya sai ya sa kanshi sai ya daki wurin, sai kawai kaga blocks suna rugujewa kawai sun zama gari. Sai ya sake dawowa ya sake tasan wani wuri ya daki wurin da ka, sannan sai taso ɓarawon, kamun ya ƙara so sai ga ɓarawon ya durƙusa ya tuba. To shi ne macijiya ta yi Fir'auna wannan, ta lankwame duwatsu a nan, ta lankwame, sannan ta taso za ta far masa. Faftala jibalan min hazal janib wa jibalan min hazal janib wa hamala ala Fir'auna. Daga nan sai ta tasamma Fir'auna, fasdahaman nasu, sai mutane suka riƙa gudu suna gudu, famata minhum 25,000, sai da mutum 20,000 suka mutu a lokaci saboda tsoro. Mutane 20,000 suka, 25,000 suka rasa rayukansu. Mutum ɗai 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 har mutum 20,000 suka rasa rayukansu saboda firgici na wannan macijiya. Mai so ya ga wannan ya duba tafsirin Ibnu Kasir, wato juz'i na 2, shafi na 237. Fasara Fir'aun ya ƙul, daga nan sai ga mai martaba sarki Fir'auna, shi ma har da shi ake gudu fa, yana gudu yana ihu yana rihi, yana gudu yana ihu yana rihi, yana Musa, Musa, ya Musa, unashiduka billah, unashiduka billah allazi arsalaka, amsikha, amsikha Musa, Musa, wallahi Allah takan na fasa, wallahi na fasa Musa, Allah shine Allah, da Allah kama ta Musa. Kaji ya manta ma ya ce inni ana rabbukum al'ala. Ga macijiya nan karama daga cikin halittun Allah ta zo za ta haɗiye shi, yana gudu yana ihu yana rihi, yana roƙon Annabi Musa, ina haɗa ka da Allah, ba ma da gunki ba ba, unashiduka Allah, unashiduka billah, ina haɗa ka da Allah Musa, allazi arsalaka, wanda ya aiko ka, amsika, kamata da Allah, wa ana uminu bika, kai ni ma na imani da kai Musa. Ka ji makareci. Fata ba'at Fir'aunu, sai tabu Fir'auna, wa farra, ya ruga da gudu, hatta da khalafi qasrihi, har ya shiga benansa. Fa fataha subanu fahu, sai wannan macijiya ta buɗe bakinta, faja'ala ƙasar Fir'aunu baina fakkaihi. Da ta buɗe baki sai da ya zama benen Fir'auna yana tsakanin dasashinta guda biyu, saman yana saman dasashin, ƙasan fadan yana ƙasan dasashin. Jira take kawai Musa ce lankwame shi. Fanashe da Fir'aunu Musa, sai Fir'aunu ya dinga roƙon Annabi Musa an yi akuzahu, cewa ya kama macijiya. Fa akazahu, yana kama macijiya, fa kana asan fiye da kawai sai ta zawo sanda. A duk gudun nan da aka yi kuma sai komai ya tsaya. Ga gawawwaki 20,000 lokaci guda, seconds, ana sakin macijiya da ta yi wani kai farmaki, mutum 25,000 Suka mutu. Yana riƙe macijiya kawai sai ta dawo sanda, ta koma sanda yadda take asalinta. Faƙala lahu, shikenan Fir'auni ya zufa, ya rihi, yana nishi. Bai gama nishi ba sai Annabi Musa ya ce, to ranka ya daɗe, ɗaya kenan, saura na biyu. Ranka ya daɗe, mu'jiza ɗaya kenan, saura ta biyu. Eh, idan kun huta ranka ya daɗe za a nuna ba. Allahu akbar. Ya ce masa to ɗaya kenan. Kaji ko? Urika ayatan ukhra, zan nuna maka ɗaya kuma ayar. To yan uwa, lokaci ya kawo jiki, za mu dakata sai idan Allah ya kai mu za mu ji ɗaya ayar ita kuma mu ji yadda take. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al muqtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.